Ka mutuncinka ka da guri guda ko da aka ce idan kana kallo, ba wai zaluncin da kai ko 'yan kulambotan cutar da kake na zuwa har gida in saka wa mutane ba. Zuwa ne in gaya maka ta baturen ƙwallo ya ce 1-1.
Haushin kare kenan.
Kai ka san shi dan abin aiki na ne a dawa.
Ai wannan soki buru ko ka ni ban gane shi ba.
Shine idan ka shiga sannan a hankali a je a komo tudu da gangare, ko da shi ne za ka iya gane fahimtar abin da fuskar take faɗi cewar ga abin da nake nufi a wurin nan. Wannan zuwa ne in gaya maka dai kamar yadda baturen ƙwallo yake faɗi. 1-1.
An kun je kun yi shaye-shaye, ku sai ku zo ku dinga mutane soki buru.
Kace?
A'a, yara ne, ka san na fito na ga ledoji. In suka sha ledar ruwan nan sai ka ruwan nan ga yawwa.
Na rantse da sarkin da ya busan numfashi. Idan na sake faɗa ka faɗa na mai da yawo kenan ka haɗe yawo, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai na ciro sayi ƙarfe kamo huɗu ko biyar, wallahi sai dai ka ji tambaye na fus fus fus, wallahi kamar an tura gwarnar ko da kan iyakar boda ne zuwansa, sai dai ka ji ana ce masa eh birbon. Na gaya ma.
Alhamdulillah. Wani ya zaka da ni? In dai ba ɗan dabar ka za ka je ka kwaso ku zo ku haike min ba, Allah na tuba. A shari'ance ba ka da ba kuɗin da za ka yi shari'a da ni.
Kace me?
Eh?
Kace?
A ni ai na daina kasuwa ko sautu ba ne mata.
Ok. To ko za a yi bikin yadda ake sauke gilasan mota a gurin nan. Yanzu nan zaka ga an yi ɗauki ba daɗi da dandazo, wallahi sai dai ka ji gilasai suna tarwatsi.